Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad keke na fata alkhairi. Uwa, darasin mana yau shine na kama na ɗansu hanyoyi da zaka amfani da su ga dukkan wanda ke amfani da social media, kowane kalar social media. Amma insha Allah zan fi ba da ƙarfi abin da ya danganci Instagram da TikTok da kuma Facebook, saboda mafi yawanci mun fiye yin su. A sau dama za ka kana kallon bidiyoyi a dukkanin social media ka, amma kuma lokacin za ka kalli wani bidiyon sannan ka yi like ɗinsa, amma saboda baka yi following ɗin mutum ba, za ka daga baya ka zo kana ta tunanin ta za ka yi searching ɗin wannan mutumin da akwai bidiyon yana da matuƙar muhimmanci. To duk dai da dukkanin waɗannan social media, Facebook ɗin, Instagram ɗin da TikTok ɗin, sun ba dama ka iya saving ɗin duk wani bidiyo da kake buƙata, ko da baka follow ɗin mutum ba, daga baya za ka iya zuwa kalli wannan bidiyon da ya yi ko kuma da kai saving ɗinsa. To amma akwai waɗanda ba sa yin saving ɗin, sai daga baya su tabbatar da wannan bidiyon yana da amfani, kuma su nemi asalin sunan da mai account ɗin yake, saboda ba san sunan ba, saboda ba su yi follow ɗinsa ba, kuma za su nema su rasa wannan bidiyon. So wannan hanya za ta ba mu dama dukkan wani bidiyo da yake kalla za ka gansa, ko da a ce misali daga baya ka nemi bidiyon ka rasa, kuma ka nemi account ɗin ka rasa. Zan nuna mana hanyar da ka iya bi sannan kalli bidiyon da kuma da ka iya saving ɗin duk waɗansu bidiyoyi da kake buƙata, ko da a ce kar ka like ɗin su, ko da a ce baka like ɗin su ba, kuma lokacin ka ga bidiyon ko kuma ka ga post ɗin kana ta tunanin maybe kana yin sauri, saboda haka ne baka tsaya ka kalli wannan post ɗin ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Abin da mu fara yi shine mu fara shiga Instagram. Na san akwai irin manyan yara, to za mu fara da su wanda suke Instagram. Abu na farko shine bayan ka shiga Instagram din, kana so misali ka yi liking din kamar yadda na yi wannan bidiyon, ga wani post nan. To bayan ka yi liking ɗinsa, to daga baya kuma saboda baka yi following din wannan account din ba, za ka nemi wannan account din ka rasa. To idan kana so gano duk wani account da kai liking din bidiyon sa ko post ɗinsa, kana so ka gani a wanda aka shi naka nemo profile ɗinka, zaka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe kamar haka, a can sama ɓangaren daman ka ga waɗansu like guda uku, sai ka taɓa gurin haka. Bayan a nan za ga your activity ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa zai nuna nan. To a nan zai faɗa ma dukkan wani abu da ya danganci dukkan aikin da kake kuma dukkan data ka take a Instagram ɗin. Hasali ma ka iya download ɗin komai da komai da yake a cikin wannan account naka, kuma ka iya deleting ɗin dukkan abin da ka buɗe. To inda abin da zan fara nuna mana shine duk wani bidiyo ko kuma post da kai liking, ko da ce baka yi following ɗin bayan da ka iya gani. Wanda aka yi shine za ga interaction ɗin nan, bayan sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa zai nuna nan, za ka comment, za ka like, za ka story, reply, za ka reviews. To dukkan wani post da kai comment a ciki, idan ka taɓa wajen comment ɗin nan za ga wannan post a ciki. Bayan nan dukkan wani post da kai liking za ka taɓa nan, za ga wannan post ɗin. To anan kawai sai ka taɓa, kana taɓa shi na ga duk wani bidiyo da ka gani kai liking ɗinsa a cikin wannan Instagram ɗin, in ma kana following ɗinsa ko kuma baka following ɗinsa. To anan ko da ce kana neman wani post ɗin kuma baka yi following ɗin wannan account ɗin ba, inda kai liking, to wannan hanya zaka iya ganin kowane kalar post da kai a cikin Instagram. Da abubuwa da yawa wanda ya danganci wanda ya kamata a ce anan ka za ka kalla, amma na yi mana bayani ne akan wannan, shi yasa na iya wannan. Bayan nan masu amfani da TikTok, duka wani post da aka yi ka kalla a ciki, ko da a ce misali baka za ka kalli post ɗin ba, in dai screen ɗin wayar ka ya zo ko kuma post ɗin ya zo kan screen ɗin wayar ka, to yana saving a story ɗinka. Abin da aka yi shine ka buɗe TikTok ɗinka haka. Bayan ka buɗe TikTok ɗin naka, sai ka je wajen profile ɗinka haka. Bayan ka je wajen profile ɗinka, can sama ɓangaren hannun daman ka za ga waɗansu layuka guda uku. Bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa za ka setting and privacy. Bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai nuna nan. Bayan za ka ga watch history ɗin nan. Bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, to za ga dukkan wani posting da aka a TikTok, sannan kuma ko da a ce baka yi liking ɗin ba, ko da a ce ka yi liking, ko da a ce baka yi saving ba, duk wani posting da aka yi kuma ka kalle shi, to zai zo ma a nan, za ka gan shi a cikin nan. To ko da a ce misali baka yi saving ɗin asalin bidiyon da ka gani ba, daga baya ka zo kana neman bidiyon, zaka iya biyo wannan hanyar, sannan za ga wannan bidiyon da kai. Kowane person in dai ka wuce ta wajen sa, to za ka gan shi a cikin nan. Duk wani person da kake, ya kamata a ce to mun san me muke yi, saboda ga irin waɗannan ma suna saving na ayyukan da muke, ballantana kuma Allah subhanahu wataala da ya ce dukkan ayyukan da muke yi yana saving, ko in ce ana rubuta. To su ma nan duka suna saving da duk waɗansu abubuwa da muka yi, musamman wannan TikTok ɗin. To kuma idan kana so misali kana so kai saving ɗin wani bidiyo, misali bayan ka buɗe bidiyon kamar haka,
Akan iya samun matsala.
Wani lokacin kana ɗaki ko kuma idan baka da aure kana shago, to zaka nemi wayarka ka rasa.
Bidiyon To ko da a ce baka yi follow din mutum ba, idan ka zo cikin profile ɗinka kana taɓa wajen alamar saving ɗin nan, za ga wannan bidiyon da kai saving wanda daga baya kana so ka kalla.
Misali.
Kuma ga yadda kuke gani, ina da follow, ina da account a TikTok, ya kamata a ce kun yi following KK TechTube backup ɗin nan, sai ku yi following ɗin sabon account ne. Masu amfani da Facebook, abin da aka yi shi ma ne suka buɗe Facebook ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe Facebook ɗin kamar haka, misali maybe aka iya saving ɗin wani post, misali kamar wannan post ɗin, to ina buƙatar shi amma kuma ina sauri, ina so in je in dawo. Misali idan kana so kai saving wani post ɗin saboda kana sauri, bayan ka zo daidai post ɗin, a can sama ɓangaren daman ka zaka wani layuka a kwance, sai ka taba haka. Bayan ka taba, zaka save ɗin nan, sai ka taba save. Bayan ka taba nan, zaka ya nuna ma folder, maybe ka iya create ɗin folder, amma idan ka yi create ɗin folder kawai zaka iya taba haka. To shikenan, ka yi saving ɗin wannan post ɗin. Ko da daga baya ka nemi wani account ne aka yi wannan post ɗin, ka neme shi ka rasa, daga baya zaka iya kalla. To idan kuma kana so ka nemo wannan post ɗin, zaka taba wajen profile ɗin ka haka. Bayan ka taba, kamar da kuke gani a nan, zaka save, sai ka taba. Kana taba, zaka wannan inda kai saving ɗin a nan, zaka iya nemo duk wani bidiyo da kai saving a nan, dukkan wani bidiyo da kai saving. Wannan hanyoyin ne su baka dama ka ga waɗansu abubuwa ko da ce baka yi adding ɗin mutum ba, ko ka yi following ɗinsa, ko kuma ka yi saving ɗin wata, ko kuma ka yi saving ɗin post da ake buƙata. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.